Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi, muna gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu a wannan shekara. Sunana Muhammadu Bello Turji, na fitar da wannan sanarwa domin ya kai duk kunnen ɗan Najeriya da wanda da shugaba da talaka, duk ya kai kunnen kowa. Saƙo ne zan ba ku 'yan Najeriya, saboda haka matsalar tsaro da muke fama da ita, ina mai tabbatar maku wannan abun gwamnati ta so kuma ita ta ɗarme ma ta'addanci gindi. Mi a hujja ta, mi a dalili? Gwamnatin Zamfara wadda ta kau ta gwamna Excellency Matawallen Maradun, duk wanda aka faɗi haka ya san kowa an Matawallen Maradun. A saboda haka abin da ya sa muka zargin sun ɗarme ma ta'addanci gindi, yanzu a dubi akwai wasu mutane, duk wani ɗan ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi da Zurmi da Isa bai isa ya ƙaryata wannan bidiyon ba, kuma bai isa ya ƙaryata mu ba. Akwai wasu mutane, duk wani wanda ko da ɗan Najeriya shi wanda a can kama kana Bauchi baka san matsala ba, kana Kaduna baka san matsalar Zamfara ba. To muna tabbatar ma da gwamnatin tarayya ita in bata sani ba, akwai mutane zan ba da shaida da hujja da dalili da takamaiman magana wadda duk mai hankali ya je ya karanta ko kuma ya je ya binciki tarihin waɗannan mutane. Kuma inga aka je aka yi magana da su a ba mu wannan wuri ko a ba mu mina ne ko a ce muna mina ne, to mu mun fito shi matsayina na ɗan ƙasa ga na fito tsakanina da Allah na gai gaskiya. Gwamnatin Zamfara da ta gabata ta Matawalle ita ta ɗarme ma ƙarya gindi. An yi sulhu na farko da ita, to abin da asa sulhun ta ƙi zamnawa kowa ya sani, ni na sani, duk al'ummar da a jihar Zamfara, Shinkafi da Zurmi da Isa sun san da wannan matsalar. Akwai wani mutum ana ce mashi Marigayi Dudu, ni ni fatattake su don su hana Shinkafi ta zamna lahiya. Suna da bindiga sama da bindiga 200. Matawalle ya ɗauke su ya kai su gidan gwamnati. In ƙarya ne, suna gidan gwamnati har yanzu. In gobe in ƙan gaskiya ne, suna gidan gwamnati har yanzu. Da muka kashe Dullu, Kabiru Maniya, a faɗa mana inga gwamnatin Zamfara ko ta Sokoto ko ta tarayya ta je ta yi sulhu da shi ya ba da makaman shi. A gaya muna wurin. To tun da babu wurin ko Bashari Maniya, a gaya mana inga ya ba da bindigogin shi ga gwamnati. A fito a faɗi wagga magana ina sun ka ba da su. Kowa ya san suna da bindiga sama da 300, ni na ɗauki bindiga 30 gare su. A fito a faɗi wagga gaskiya abin da ke tafiya. Yanzu ga sunan su cikin Sokoto, irin abin da su Murtala Asada ka faɗi, su ce su turuzan birni mina ne, to wannan magana gaskiya ne, ba wai ƙarya ba ne, akwai turuzan birni. Yanzu abin da muke maku nuhi da akwai turuzan birni, yanzu mutum da daba bindiga 150 ko 300 yana cikin misali birni, sai dai bar yara na daji su je sun ka kai ma mutane hari, a ɗauki kuɗi a kai mai cikin Sokoto. Tare yake da jami'an tsaro, sun san in za a kai masu hari sai su jaye jami'an tsaro Sokoto a tai su kai hari. Inga nike ba da wagga shaidar, mutanen da a yankin Mai Lalle su fito su ce ƙarya ne ba a kai masu hari. Dabar da ke kai masu hari, daba Shehu ka kai masu hari, kuma yana Gwabro zanne cikin dajin Sokoto ne. Gwabro, duk wanda a Gwabro ya san dajin dutsen da aka ce ma Gwabro a cikin dajin Sailu. Ɗan Mai Gari ƙanin Bashari ne, uwa ɗaya uba ɗaya, bindiga 150 gare, yana nan bayan ruwan Maradun, shi ke kai hari cikin yankin Maradun. Ali yaron Kabiru Mane ne, shi ke kai hari Tangaza. Kuma suna nan cikin Sokoto, Bashari na nan cikin Sokoto ana shaha mai mai. Kabiru na nan cikin Sokoto ana shaha mai mai. Buhari na nan cikin Sokoto ana shaha mai mai. A faɗa mani, na yanzu ba a sati 3 ba an kama ƙanin Buhari da bindiga cikin Sokoto. In ƙarya ce wagga magana ta zama shaida, in ba a kama shi ba a ce ƙarya ne. To zan iya kawo shaida da bidiyo inga Kabiru ka halba MG MG. Suna gawa, wa ya ba su? Tunda an ce suna Sokoto su sun yi sulhu, a faɗa muna wa ya ba waɗanga bindigun. Gwamnati ta hito ta wa talaka bayani, ta ce mata ka ita adda alhakin kashe mutanen da ake yi, a bar kiran cewa Bello Turji ya kashe mutane, ya sace mutane, ya yi mi, ya yi mi. To wannan mutanen da aka sato a cikin Sokoto ana kawo su bayan Acida, bayan Goronyo, wa ka sato su? Bello Turji, shi da annan zaune Shinkafi lafiya. Tun da ni fatattaki ɗan Mane Shinkafi, kowa ya san Shinkafi ta zauna lafiya. Kuma mu mu san bindiga Mane mun ka santa.
Kuma yanzu sun dawo sun koma cikin Sokoto, ga suna ya muce ta ɗaya suka yi. Amma yanzu nan da an kai hari sai ka ji an ce a biɗi Bello Turji ya kai ma ɗan Sokoto hari. To ba ni kai hari ba. Mutanen Matawalle da ɗari magindi matsayi ne na ministan tsaro yana ƙarere yana cewa ya sulhu da wasu, ba wanda ya sulhu da shi, na yaudara ne ya yi. Mutane ne ya ba dama suna nan cikin Sokoto yanzu suna kashe mutane. To don haka muna kira da Aliyu Magatakarda Wamakko, in yana da sani da mai alfarma sarkin musulmi, waɗannan mutane a zaƙulo su, a kama su, a hukunta su. Sannan in sulhu suke so, su ba da bindigunsu, sama da bindiga 300 tana na hannunsu. Guda daba guda tana hannun Shehu yana jagoranta, daba guda na hannun Ali yana jagoranta, daba guda tana hannun ɗan mai gari kanin Bashari, uwa ɗaya uba ɗaya, yana jagoranta. Kuma duk wanda ya ce ƙarya ne, to ya fito ya ƙaryata wagga maganar. Ni ina iya kawo bidiyo, zan kawo muku bidiyon Kabiru inda yake halbi, zan kawo muku bidiyo wai su ne a cikin Sokoto yanzu wai tsaro suka yi. To ku 'yan Sokoto, in tambaye ku, inga ba ku da hankali kuke daƙiƙai, wanda adda saniya 200 ya masu keji yana ba su dusa, kuma bai da shago cikin Sokoto, ya ba shi kuɗi? To gwamnati ka biya ne albashi? Ko ɗan majalisa ne aka biya albashi yana ba saniya 300 da 200 dusa a cikin gari ba su fita kiwo, wallahi sai an ga walli ne. Dabba ka bata dusa 200 buhuhuwa buhuhuwa, kuma kana cikin gari kuma ka ce baka sata, to waƙa baka kuɗi? Kamfani gare ka? Haba gwamnan Sokoto, ga ka zama daƙiƙi. Na gode, haza salamu, sunana Muhammadu Bello Turji a arewa maso yamma.
Allah.